إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا رانر Lahadi 4 ga watan Ramadan na shekara ta 1444 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya zo daidai da 26 ga watan uku shekara ta 2023 miladiya. Wannan shine majalisi na biyar cikin majalis na tafsirin Alkur'ani mai girma da muke gabatarwa a wannan masallaci mai albarka na Khalid bin Walid ke nan bypass a garin Kaduna, bakin ruwa. A jiya mun tsaya aya ta 112, yau kuma za mu tashi aya ta 113. Kafin nan akwai wani da ya rubuto tambaya yana cewa assalamu alaikum, idan mutum ya yi sadaka domin tawassuli ga mahaifansa to yana da lada koko amfanin zai takaita kan mahaifansa ne su kaɗai? Sannan mutum zai iya auren mace kirista a wannan zamanin? To tambaya ta farko, idan mutum ya yi sadaka da niyyar Allah ya kai ladar ga iyayensa, to ladar sadaka tana ga iyayensa, sa kuma shi ma zai samu lada ta sada zumunci da kuma alkhairi ga iyayensa. Domin daman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce bayan iyayen mutum sun rasu, to abin da ya rage ne musu alkhairi shine musu addu'a ko kuma ya musu saraka, shi ma zai shiga ciki ma'anar addu'a. To idan mutum ya haka ya samu ladar kyautatawa ga iyayensa, su kuma sun samu ladar saraka. Allahu a'lam. Sannan tambayar cewa mutum zai iya auren Kirista a wannan zamanin, Kirista tana cikin ahlul kitab wanda Allah ya halatta auren su. Wal muhsanatu min alladhina utul kitaba min qablikum idza ataytumuhunna ujurahunna muhsanatin aw muhsinina ghayr musafihin. An halatta ku aure mata kamammu cikin wanda aka baiwa littafi kafin wanda aka baiwa littafi kuma su ne Yahudu da Nasara. So kuma wannan zamanin akwai su. Ya halatta mutum ya aure su, amma ba mustahabbi ba ne, ya halatta ne. To malam, me Allah ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولتصغى إليه أفئدة الذين لا يؤمنون بالآخرة وليرضوه وليقترفوا وليقترفوا ما هم مقترفون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Allah ce walitasgha ilaihi af'idatu alladhina la yu'minuna bil akhirah. Wannan ayar tana da alaka da ayar da muka karanta, wa kadhalika ja'alna li kulli nabiyyin aduwwan shayatin al-insi wal jinni yuhi ba'dhum ila ba'din zukhrufal qawli ghurura walau sha'a rabbuka ma fa'aluhu fadharhum wama yaftarun.
Allah ya ce haka muka sanya ma kowane annabi makiya na shaidanun mutane da aljanu, wanda su wannan shaidanun mutane da aljanu din sashen su yana masashe wahayi, mana yana sanar da sashe ko yana isar da sako zuwa ga sashe na zukhrufal qawl, zance wanda yake wanda aka mai kwalliya amma ba kwalliya ta hakika ba, aka ƙawata shi saboda a tallata shi a cikin sura mai kyau. To Allah ce ya kaddaro haka ne walitasga ilaihi afidatul ladina la yu'minuna bil akhirah, saboda ƙarshen al'amari zukatan waɗanda ba su imani da lahira ba, tasga ilaihi, ta karkata zuwa ga wannan zancen da aka makulliya, zukatansu su karkata zuwa ga wannan zancen. Wal yardahu, dan kuma ƙarshe bayan sun karkata gare shi su yarda da shi. Wal yaqtarifu, sannan su aikata ma hum muqtarifun, abin da za su aikata. Al iqtiraf shine aikata laifi. Asalin iqtiraf shine laifi, amma akan ce iqtarafa akan kawo shi wajen aikata abin da ba laifi din ba, amma fil ghalib dai an ga ce iqtarafa ma'ana yayi laifi. Kaga nan matakai ne guda uku. Mataki na farko, saura karkata da maganar da ake tallatawa ta ƙarya da sauraro, sannan sai yarda, sannan kuma sai aiki. Kisa ba a san ka dinga jin zance na ƙarya wanda makaryata suke tallatawa. In kana yawan sauraro, to tun baka yadda har zaka yadda. To in kuma ka yadda abin ya shiga zuciyarka ya zama ka gamsu, to sai kuma ka fara yin aiki sakamakon abin da ka ji din. Sai ga aikin mutum yana canzawa. Kullum mutum yana zauna da mutanen banza, suna tallata mai ƙaryarsu ko suna tallata mai ɓarnarsu, tun bai karkata har zai fara karkata, har ya ji ya gamsu, to kuma sai ya fara aiki. Abin sai ya zama mai aƙida, shi ma yanzu yana ganin abin da aka faɗa daidai ne. Kaga shine ma'anan litasga, karkata kenan. Mutum ya karkata ji, summa wal yardahu, sai kuma su yadda eh haka ne fa. Ka san ita ƙarya wani zubin in kam ana yawan maimaita ta, sai kaga tana so ta zama gaskiya da ƙarfi da yaji. Yasa su kansu maƙaryatan suka ce idan kuna so a yadda da ku, ku ta maimaita ƙarya, ku ta maimaitawa, kada ku gaji. To tun ana jin cewa ƙarya ne, har za a dawo a ɗauke azancin a matsayin gaskiya. Wannan shine makircin Turawa da Yahudawa da 'yan ainihin barandansu wanda suka mallaki kafafen watsa labarai. Za ga sun canza ma gaskiya suna, si ta talla, si ta talla, si ta talla, har ka ji musulmai sun ma sun yadda da wannan ƙaryar. Kamar yanzu haɗa ta'addanci da musulunci, kullum suna magana ta'addanci, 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 har musulmi yanzu wasu sun yadda cewa fa musulmi ne 'yan ta'adda. In an tashi samun 'yan ta'adda to a musulmi ake samu, saboda yawan da ake maimaitawa. Yasa yanzu a ƙasashen Turawa ko kisa aka yi, da an ga wanda ya kisan cewa musulmi ne, ya yi harbi ko ya buɗe wuta a kasuwa, sai a ce an kai harin ta'addanci. Na gane cewa Mahmud ne ko Ibrahim ko Abubakar ko dai wani suna na musulunci, sai a ce to wannan harin ta'addanci ne. Amma aka ga aka buɗe wuta aka kashe mutane, sai a ga wanda ya abin ƙarni, to sai a ce to yanzu wannan ƙila yana da matsalar ƙwaƙwalwa, shi wannan ba ɗan ta'adda ba ne. Ƙirƙiri fa za a ɗaura da ƙarfi da yaji, sai a ɗaura mai hauka. Wani ma yana cewa kai ni fa da hankali na, su ce a ƙarya kake, mahaukaci ne kai, tunda ba musulmi ba ne, to yanzu wannan ba kisa ba ne na me, na ta'addanci. Amma da an samu wani musulmi yayi, zaka zai ka ce ya ce wannan kisa ne na ta'addanci. Wanda ana magana ta'addanci a kashe mutum bai ji ba bai gani ba, waɗannan masu kiran musulmi da yan ta'adda su ne suka fi shahara da kisa ba gaira ba dalili a da da yanzu. Duk wanda ya san tarihin su ya san tarihi ne mulattahun biddima, tarihi ne wanda yake ya cakuɗa da jini. Mafi yawancin ƙasashen su sun gina su akan jini ne, irin su Faransa da Ingila da Amerika, dukansu suna da tarihi na kisan mutane. Faransa a ƙasar Jazair kawai ta kashe miliyoyin mutane sanda take mulkin mallaka. Ita kanta America ba a kafa ta ba sai da aka kashe miliyoyin 'yan Indiya wanda suke da su ne a ƙasar. Asalin Turawan da suka zo ai sun yi gudun hijira ne daga Ingila, daga Spain. Kuma abin da yasa suka yi gudun hijiran saboda faɗan addini da ake tsakanin Protestant da Catholic. Wannan yaƙin da ake na bambancin ɗariƙa ta Kiristanci da kisa ya sa wasu 'yan Protestant ɗin suka dinga hijira suna komawa America.
Su ma da ke mugaye ne, suka samu 'yan Amerika na asali suka dinga kashe su, har sai da suka kai suna sa musu guba a cikin rijiyoyi suna mutuwa. Yasa yanzu babu su. An ce sun kashe mutane sun kai miliyan 100 wanda suke da su ne asalin 'yan Amerika. To masu irin wannan tarihin sazo suna magana ta'addanci. Ko a kwanan nan da Amerika ta shiga Iraki, mutum wajen miliyan 2 ta kashe, kuma ba wanda ya kira ta, kuma ƙarya take yi, abinda ta ce ta je nema babu shi, ƙarya ne. To amma saboda suna da, an ce dokin mai baki ya fi gudu ko, suna da kafafen watsa labarai, za su ta maimaitawa, su ta maimaitawa, shine wali tasgha ilaihi afidatul ladina la yu'minuna bil akhirah. To sai ga wasu sun karkata, sun yadda cewa eh mun fa, hatta wasu fa da sunan wai su suna so yanzu su kuɓutar da musulunci daga ta'addanci. Ai ta bayani kamar yanzu musulunci an tashi an sa shi ne a qafasul ittiham, a keji na tuhuma, ana tuhumar musulunci da ta'addanci. Yanzu muna ƙoƙarin mu nuna cewa musulunci babu ta'addanci. Yasa ba a son yawan sauraron ƙarya. Tun mutum bai yadda ba har sai ya yadda, kuma sai kaga ya zo yana aiki sakamakon abin da ya ji. Dama abin da mutum ya ƙudirce a zuciyarsa to shine yake juyewa ya zama mene, ya zama aikinsa. Allah kiyaye mu. To nan sai ya alakanta, ta ya kawo siffa ta rashin imani da lahira a matsayin shine siffar masu sauraron wannan ƙarerayin da kuma yadda da ƙarya da kuma aiki akan ƙarya. Yace afidatul ladina la yu'minuna bil akhirah, ko zukatan wanda ba su imani da lahira ba. Duk da imani da lahira ba shi kadai ba ne abin da ya zama wajibi a imani da shi, akwai rukunan imani da su ma dole ka imani da su, amma an keɓance imani da lahira saboda shi yana cikin abu rukunan imani masu mahimmanci da ƙarfi wajen inganta aikin mutum. Idan dai mutum ya imani da lahira, to zaka ga aikin shi ya inganta, kuma ba zai gazgata makaryata ba wanda za su tallata mai ƙarya ko mun kyan ƙaryar, saboda imani da lahira zai sa ya nisanci duk wani abu ko mun kyan shi ko mun daɗin sa. Domin ta ma'anar lahira shine akwai wani daɗi da aka yi tanaji a lahira, wannan daɗin amma ba a samun shi sai an daure ma wahalhalu a nan matakin duniya. Ina fata an gane. To shi sa wanda imani lahira zai daure ma wahalhalu da tsangwama saboda ya san abin da yake nema. Aka akwai wata wahala da azaba da aka yi tanaji a lahira, ita ma ba a guje mata sai an haƙura da sha'awa da ababe masu daɗi da ake tallatawa a duniya. Duk wanda ya imani da lahira zaka ga ya daure ma ainihin wahala karama a duniya dan ya tunkuɗe ma kansa babbar wahala a lahira. Duk wanda ya imani da lahira zaka ga ya haƙura da ababen daɗi a duniya saboda ya samar ma kanshi daɗi mafi girma a lahira. Sai sa aka ce wanda suka fi sauraron ƙarya, su gazgata ƙarya, su yi aikin ƙarya, su ne wanda la yu'minuna bil akhirah. Allah kiyaye mu. Sai Allah ce me?
أفغير الله أبتغي حكما وهو الذي أنزل إليكم الكتاب مفصلا.
Na'am.
والذين آتيناهم الكتاب يعلمون أنه منزل من ربك بالحق فلا تكونن من الممترين.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce afa ghayrallahi abtaghi hakaman. Wannan malai suna kaddara qul, kace musu afa ghayrallahi abtaghi hakaman, shin wani wanda ba Allah ba zan riƙa hakaman, mai hukunci tsakanina da ku, mai hukunci a rayuwata, wanda zan bi dokokin da yasa, wani wanda ba Allah ba zan riƙe zama hakam. Allah shine alhakam. Suka ce alhakam suna ne wanda yake yafi mubalaga fiye da alhakim, domin ba a kiran mai hukunci alhakam sai ya zama mai adalci. Yanzu wanda ya hukunci ya zalunci sunan shi alhakim, ya yi hukunci ko, amma hukunci na zalunci. Ba a kiran mutum alhakam sai in ya zama mai adalci, sai kuma ya zama yana yawan hukunci. Ina fata an gane. To Allah shine alhakam, shine mai hukunci kuma hukunci na adalci. To wani wanda ba Allah ba zan riƙe ya zama mai hukunci? Malai suka ce wannan ayar ɗaya daga cikin tiraku ne na tauhidi guda uku wanda wannan surar ta ƙunsa. Tauhidin ka bai tabbata sai ka tabbatar da abin da wayannan ayoyin suke isarwa.
Wannan ayar afa ghayrallahi abtagi hakaman wa huwa alladhi anzala ilaykum alkitaba mufassala, ya zama ba wanda ka riƙe, ya zama kana bin dokar shi, kana bin hukuncinsa sai Allah. Sai in abin da Allah ya ba da dama dan adam zai iya cewa wani abu, amma duk sanda aka ce ga hukuncin Allah, to yana cikin mukammilatu tauhid, yana cikin kasa'is na uluhiyya, ka yadda da hukuncin Allah shine daidai. Duk hukuncin da ya saba mana Allah shine ƙarya kuma shine shiririta. Ina fata an gane, domin ya ce inal hukmu illa lillah, amara Allah ta'budu illa iyya, afa hukmul jahiliyyati yabghun wa man ahsanu minallahi hukman liqaumin yuqinun. Sannan sai aya ta farko, qul a ghayra allahi attakhidhu waliyan fatir as-samawati wal ardi wa huwa yut'imu wa la yut'am. Sai aya ta ƙarshe, qul a ghayra allahi abghi rabban wa huwa rabbu kulli shay. Sune tirakun tauhidi guda uku: Allah tattakhidhu waliyan ghayra Allah, wa alla tattakhidhu hakaman illa Allah, wa alla tabghi rabban illa Allah. Kada ka riƙi kowa waliyi mai majibincin al'amuranka, wanda da ka ji duguzum shi zaka neme shi, wanda zaka dogara da shi, ka fau ka miƙa mai al'amuranka gaba ɗaya, shine alwali. To kada ka riƙi kowa in ba Allah ba. Shine qul a ghayra allahi attakhidhu waliyan, zan nemi wani in riƙe ce shi ya tsaya min da shi na dogara ba Allah ba. Fatiris samawati wal ard, wanda ya kirkiri sammai da ƙasa, wa huwa yut'imu wa la yut'am, shi yake ciyarwa, shi ba a ciyar da shi. To Allah tattakhidha waliyan illa Allah shine na farko ko? In zaka roƙa ka roƙi Allah, in zaka nemi taimako ka nemi taimakon Allah. Idza sa'alta fas'alillah wa idza sta'anta fasta'in billah. In zaka ji tsoro ka ji tsoron Allah, shine waliyan ke. Sai kuma hakaman, dokar da zaka bi kawai watsi da dokar kowa, ita ce dokar wa Allah, shine qul ghayra llahi afa ghayra llahi abtagi hakam. Sai na ƙarshe, qul ghayra llahi abghi rabban wa huwa rabbu kulli shay. Allah shine mahalicinka, kada ka yadda cewa akwai wani mahalicin ba Allah. Yace wa huwa alladhi anzala ilaykumul kitaba mufassala, alhali Allah shi ya sauka muku da littafi wanda littafin mufassal ne, an rarrabe shi, duk wani abin da ake buƙata a ciki akwai. Sai ce wallazina atainahumul kitab, waɗanda muka baiwa littafi, ya'lamuna, suna sanin annahu munazzalun min rabbika bil haqq, wannan littafin abin saukarwa ne min rabbika, daga mahalicinka, bil haqqi, da gaskiya. Fala takunanna minal mumtarin, kada dai ka zama cikin masu shakka. Eh, Allah ce fa in kunta fi shakki mimma anzalna ilayka fas'alil ladhina yaqra'una alkitaba min qabli. Allah ke cewa manzala, in kana shakka ne game da abin da muka saukar maka, saboda ka zo ka ce Allah ya aiko ka, kowa ya ce ƙarya kake, to kada wannan ƙaryatawar da aka mata sa ma shakka. In ma shakka kake, fas'alil ladhina yaqra'una alkitaba min qabli, tambayi wanda suke karanta littafi kafin ka. Yahudawa sun san Alqur'ani gaskiya ne. To amma wannan ba manzala ba shakka yake ba, domin ash-shart la yaqtadi wuqu'uhu. Ya sharadi, in an yi sharadi bai nuna cewa sharadin yakan faru. Kamar in kana lirrahmani waladun fa ana awwalul abidin. Kaga wannan sharadin an sharadanta ne, amma ba tabbataccen sharadi ba ne, bisa kaddarawa ne ko? To shi ma kaddarawa ake. Yasa Imam Abdurrazzaq As-San'ani ya rawaito a hadisi sa wanda hadisi ne mursal, laysa sahih lakin ma'anahu sahih, yana cewa manzo Allah ce la ashukku wala as'al. Dan ya ce in kunta fi shakkin fas'al ko? In kana shakka ka tambayi ahlul kitab. Sai ce ba na shakka, saboda haka ba zan yi tambayar. Saboda haka Allah ce fala takunanna minal mumtarin, kada ka kasance cikin masu kokonto. Sai Allah ce mi?
وتمت كلمة ربك صدقا وعدلا.
Na'am.
لا مبدل لكلماته وهو السميع العليم.
Allah subhanahu wa ta'ala ce wa tammat kalimatu rabbika sidqan wa adla. Kalmar mahalicinka ta cika. Akwai wanda suka karanta kalimatu rabbika, da kalimatu rabbika da kalimatu rabbika duk ma'anarsu ɗaya, domin kalimatu rabbika mufrad ne mudaf ko, wal mufrad al mudaf yufidu al umum ko. Mufrad al mudaf yana ba da ma'anar gamewa. Duk kalmomin Allah sun cika sidqan wajen gaskiya, wa adlan da adalci. Malamai suka ce sidqan fil akhbar wa adlan fil ahkam.
Maganganun Allah gaskiya ne wajen duk labarin da Allah ya bayar, wallahi gaskiya ne. Saboda kowa ya yi ta kanshi, Qur'anin nan gaskiya ne. So duk abin da aka faɗa cewa ya faru to ya faru, kuma abin da aka ce zai faru wallahi sai ya faru. Shine sirkan fil akhbar. Kaga kiyamanin da aka ce za ta faru, lallai sai ta faru. Hadha ma wa'ada ar-rahmanu wa sadaqa al-mursalun. Ran tashar kiyama in mutane sun fito daga kabari, musamman kafirai, suna cewa man ba'athana min marqadina, wa ya tayar da mu daga baccin mu, muna bacci an busa ƙaho mun zabura mun tashi. Sai a ce hadha ma wa'ada ar-rahman, wannan shine alƙawarin da mai rahama yayi, wa sadaqa al-mursalun, kuma manzanni sun yi gaskiya. To duk abin da Allah ya ce ya faru ko zai faru, ai labari ne ko? To wanda ya faru ya faru, wanda kuma zai faru lallai sai ya faru. Shine sirkan wa adlan fil ahkam, adalci wajen hukunci. Duk hukuncin da Allah ya yi shine adalci. In da aka ce wannan shine hukuncin Allah ko, to shine adalci. Haka Imamu Qatada ya ce sidkan fi ma qala wa adlan fi ma hakam, gaskiya cikin abin da ya faɗa da kuma adalci cikin hukuncin da yi. Daman tamamus al-khabar an yakuna sidkan wa tamamul hukm an yakuna adlan. Haka ce an ba da labari, to cikan labarin da kamalan labarin ya zama gaskiya, ko ba ka ba ne? Haka ce an yi hukunci, to kamala na hukunci shine zama mene? Adalci. To kalmomin Allah da ya ba da labari da su ko ya hukunci dukan su gaskiya ne. Sai ce la mubaddila li kalimatihi, babu wanda zai iya canza kalmominsa. To me yake nufi da ba wanda zai canza kalmominsa? Wasu suka ce la ahada yubaddilu shay'an min bima huwa asdaq wa a'dal, ba wanda zai iya canja kalmomin Allah da abin da yafi gaskiya da wanda yafi adalci. Mana ba wanda ya isa ce kai wannan hukuncin ya daɗe ko bai dace da wannan zamanin ba, ba mu kawo wani sabon hukunci. La mubaddila li kalimati, baka isa ka kawo labari da yafi labarin Allah zama gaskiya ba. Idan Allah ya yi hukunci, baka isa ka kawo hukuncin da yafi hukuncin Allah zama adalci ba, baka isa ka canza ba. Isa duk yanda mutum yake neman adalci, to ya neme shi cikin abin da Allah ya hukunta. Da wanda yake neman gaskiya ya nemi gaskiya cikin labarin da Allah ya bayar, ba wanda ya isa ya canza ya kawo wani. Haka wasu malaman suka ce. Wasu suka ce a'a, kalimatullah ana nufin Qur'ani. Saboda kalamu baddali kalimati ay la ahada yaqdiru an yuharrifa kalimatillah, ba wanda ya isa ya juya maganar Allah. Qur'ani kenan ko? Ba wanda ya isa ya juya Qur'ani ya canza, domin Allah ce wa inna nahnu nazzalna alkitab, inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Mu muka saukar da Qur'anin nan kuma ko za mu tsare shi, saboda ka ba wanda ya isa ya canza Qur'ani. La yatihi al-batilu min bayni yadayhi wala min khalfi tanzilu min hakimin hamid. To idan haka ne at-taura ma ya magana Allah ce ko? To ita ma kalimatullahi ne. To yasa wasu malaman ma suka tafi suka ce ita kanta at-taura da injila in duk abin da ya tabbata magana Allah ce, ba a iya canza lafazin, sai dai a canza ma'anar. Ina fata gane. So amma wannan magana tana da rauni cewa Yahudawa ba su canza lafazi ba, sun canza lafazi. Domin Allah ya ba mu labari ma a Qur'ani, wa idh qulna dkhulu hadhihi alqaryata fakulu minha haythu shi'tum wadkhulu al-baba sujadan wa qulu hittatun naghfir lakum khatayakum. Kaga ya ce wa qulu hittatun ko? Da suka tashi sai suka ce mene? Hintatun. An ce su ce hitta, mana uhtut anna khatayana. Wani gari ne aka ce za su shiga su ci nasara, in sun tashi shiga su shiga suna cewa hittatun hitta, ya Allah ka kankare mana zunubanmu. Saboda Yahudawa miskilan mutane ne, an ce su shiga suna sujada, sai suka shiga suna jan gindi suna cewa hintatun hintatun, alkama alkama. Kaga wannan ai sun canza ko ba su canza ba? So kaga sun yi tahrif, sun ƙara nunin, sun ƙara nunin. Saboda ka wannan kalimatullah din sai dai mu ɗauke shi a Qur'ani kadai, shine wanda ba a iya canzawa. Wasu malaman suka ce manan la mubaddila li kalimatihi ana nufin wannan khabar ne ko? La mubaddila li kalimati, wannan jumla ce khabariya, ana ba da labarin ba wanda zai canza, amma abin da ake nufi insha'i, ai la tubaddilu kalimatillah. Wani zubin jumla khabariya takan zo wal maqsud biha al insha, za a baka labari amma umarni ake so a baka, kamar na cewa kada ku canza kalmomin Allah. Idan ka karanta Qur'ani kada ka canza shi, domin an samu cikin musulmai wanda suke karanta Qur'ani amma su canza ma'anarsa ko? Shine tahrifi. Yace istawa ala al-arsh, ya ce ma'anan istawa istawla, kaga ya canza. Shine Ibn Qayyim yake cewa nunul Yahudi Wa lamu jahmiyyin huma fi wahyi rabbil arshi za'idatani. Umira al-yahud bi an yaqulu hittatun fa'abaw wa qalu hintatun lihawani, wa kadhalika al-jahmiyyu qila lahu istawa fa'aba wa zada al-lama lin-nukrani. Yace nunin Yahudawa da lamun ta jahamawa wasu harfa ne guda biyu da wasu suka cusa su a wahayin Allah. Yahudawa an ce su ce hittatun ko, sai suka ƙi, sai suka ce hintatun, suka ƙara nunin. Su kuma jahamawa da asha'ira da sufaye su ma an ce istawa alal arsh, istawa alal arsh, da suka tashi fasa suka ce a istawla ne, sai suka ƙara mene? Lamu. Kaga ashe akwai wanda suke iya canza maganar Allah ta hanyar bashi ma'anar da ba a sani ba. To shine Allah ke cewa la tabdila, la mubaddila li kalimatillah, ay la tubaddilu kalimatillah, kada ku canza kalmomin Allah. Wasu malaman suka ce ma'anar la mubaddila li kalimatihi ai ba wanda yake canza kalmomin Allah, al-kalimatul kauniyya. Domin kalimat, akwai kalimatul kauniyya, akwai al-kalimatul shar'iyya. Kalimatul kauniyya shine abin da Allah ya faɗa yana hukunci na halitta cewa za a yi kaza, za a yi kaza, za a yi kaza, za a yi kaza, cikin abin da Allah ya kaddaro zai faru. To duk abin da Allah ya kaddaro zai faru, duk duniya ba wanda ya sai canza shi. An gane ko? Akwai kalimatul kauniya, kaman wa tammat kalimatu rabbikal husna ala bani isra'ila bima sabaru. Kaga wannan kalimat ne kauniya ko? Fada manzo Allah, a'udhu bi kalimatillahi tammat min sharri ma khalaq. Ka kalimat ne kauniya. To in Allah ya ce kaza zai faru da kalmarsa ta halitta, to ba wanda ya sai canza. In ya ce zai ba wannan mulki, duk duniya ba wanda ya sai ƙwace mulki. In ya ce zai ƙwace mulki a hannun wane, ba wanda ya sai ya bashi. In ya ce a ba wa zai ba wani arziki, ba wanda ya sai talauta shi. In ya ce zai talauta wane, ba wanda ya sai azurta shi. Shine kalimat wanda ba wanda ke canza su. Amma akwai kalimat shar'iyya ko? Kaman wa idibtala Ibrahima rabbuhu bi kalimatin fa atammahunna. Kaga wannan kalimat na shari'a ne, wani umarni ne Allah ya bashi. To akwai kalmomi da suke zuwa kauniya da shar'iyya. An ce kauniya, abin da Allah ya kaddara zai halitta shine kauni. Shar'i kuma abin da Allah ya ba da umarni ayi. To abin da Allah ya kaddara zai halitta ba wanda ya isa ya ce ba za a yi. Amma abin da Allah ya ce ayi, to wannan shari'a ne, ya ba da zabi. Wani zai yi, wani ya ki. Kamar alqada, akwai alqada'ul kauni, akwai alqada'ul shar'i. Qada'ul kauni faqadahunna sab'a samawatin fi yawmayn. Kaga wannan qada ne kauni, Allah ya zartar da sama ta zama guda bakwai, ba wanda ya sai ƙara ko ya rage. Amma wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana. Kaga wannan qada ne mi shar'i. Haka hatta tahrim, a ce an haramta ma mutum abu kaza, akwai na halitta, akwai na shari'a. Na halitta shine a ce an haramta ma kaza, to har abada baka samu abun. Qala fa innaha muharramatun alaihim 40 sana. Kaga wannan at-tahrim ne kauni ko? Wa haramun ala qaryatin ahlaknaha annahum ilaina la yarji'un. Amma akwai tahrim na shari'a, hurimat alaikumul maytatu wad-damu wa lahmul khinzir, hurimat alaikum ummahatukum wa banatukum. Wannan tahrim ne shari'i. Haka kitaba, a ce Allah ya rubuta kaza, to akwai abin da ya rubuta ne, rubutawa ce ta halitta. Allah ya rubuta kaza sai ya faru, to dole ya faru. Kataballahu la aglibanna ana wa rusuli. Kaga wannan kitaba ce kauniya. Wa laqad katabna fi zaburi min ba'di dhikri anna al-arda yarithuha ibadiyas salihun. Wannan ma kauniya ce ko? Alam ta'lam anna Allaha ya'lamu ma fi as-sama'i wal ardi inna dhalika fi kitab. Kaga wannan kauniya ne, dole abin da Allah ya rubuta ya faru sai ya faru. Amma kutiba alaikumus siyam kama kutiba alaikum alal ladina min qablikum. Kaga kitaba ce shari'a ko? Kutiba alaikumul qitalu wa huwa kurhun lakum wa katabna alaihim fiha anna an-nafsa bin-nafs. Kaga duk wannan kitaba ce ta shari'a, an rubuta cewa kaza da kaza, amma wani zai yi wani yaki. Haka abin da shafi irada, akwai irada kauniya, akwai irada shar'iyya. Wala yanfa'ukum nushi in aradtu an ansaha lakum in kana Allahu yuridu an yughwiyakum huwa rabbukum wa ilayhi turja'un. Faman yuridillahu an yahdiyahu yashrah sadrahu lil-islam wa man yurid an yudillahu yaj'al sadrahu dayyqan harajan ka'annama yas'adu fis sama. Kaga wannan irada ce kauniya, Allah ya nufi ya batar da wasu. Amma kuma akwai irada shar'iyya, yuridu Allahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra, inma yuridu Allahu liyudhhiba ankum ar-rijsa ahla al-bayt wa yutahhirakum tathhira, wallahu yuridu an yatuba alaykum wa yuridu alladhina yattabi'una ash-shahawati an tamilu maylan 'azima, yuridu Allahu an yukhaffifa ankum. Duk wannan irada ce mene? Shar'iyya. To nan ma da aka ce la mubaddila li kalimatihi, Ma'ana kalimatihi madha? Kauniyya. Duk abin da Allah ya tsara da kalmarsa, inna ma amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Abinda Allah ya ba da umarni ayi, to dole ayi. Shine ma'anar la mubaddila li kalimatihi wa huwa as-sami'ul alim. Allah shine mai ji, al-alim kuma mai masani. Ka san wani zubin zaka iya ji abu amma baka gane shi ba ko? Wani zubin kuma ka gane abu amma baka mene, baka ji shi ba. To shi Allah duk abin da ya ji ya gane, kuma duk abin da ya ji ya san shi, kuma duk abin da ya sani in dai sauti ne yana jin sa. Yanzu wani zai zo yana magana da wani yaran, kana jin shi amma mene, baka sani ba ko? To shi Allah ba abin da zai je ce kuma bai san shi ba. Shine as-sami'ul alim. Na'am, sai ce mi?
وإن تطع أكثر من في الأرض يضلوك عن سبيل الله.
Na'am.
إن يتبعون إلا الظن وإن هم إلا يخرصون.
Allah ce wa in tuti akthara man fil ardi, idan kai biyayya ga mafi yawan wanda suke ban ƙasa na mutane da aljanu, to yudilluka an sabilillah, za su batar da kai daga hanyar Allah. To kaji, mafi yawancin mutane in ka biye musu batar da kai za su ‘yan kaɗan ne za ka bi su ka shirya. In yattabi'una, domin su wayannan mafi yawancin mutane ba komai suke bi ba, in ɗin nan bi ma'ana ma, ba komai suke bi ba illa zanna, sai zato. Shi kuma Allah ce wa inna zanna la yughni min al-haqqi shay'a, shi kuma zato baya gwadatarwa daga gaskiya. Saboda haka duk wanda ya bar musulunci fa zato yake. Kisa zaka ga duk wanda ya bar musulunci to abin da yake kai din bai da tabbas kansa. Shine in yattabi'una illa zanna, ba wanda zai bar addini ya ce kuma abin da ya bari, abin da yake kai tabbas ne, zato ne kawai. Wa inhum illa yakhrusun, ba abin da suke yi face kirdado kawai. Alkharsu shine alqat'u bima la yajuzu alqat'u bihi, shine ka yanke abin da baka da hanyar da zaka bi ka yanke shi, ka ce kaza haka ne babu dalili wanda zaka iya tabawa a hannunka, to shine alkharsu. Wa Allah ce in ka biyayya mafi yawancin mutane, to zaka za su batar da kai. Wa ma aktharun nasi walau harasta bi mu'minin, ko mafi yawancin mutane ko da kai kwadayi ba za su imani ba. To nan yana nuna cewa mafi yawancin mutane da aka ce aktharun fil ardi ana nufin mutane da mene, da aljanu. Amma idan aka hada tsakanin mutane da aljanu da dabbobi da mala'iku, to da shiryayyu da batattu suwa suka fi yawa? Shiryayyu sun fi yawa. An gane ko? In aka cire, in aka hada hada mala'iku, hada dabbobi, domin a cikin halittun da Allah ya yi, Allah kaɗai ya san yawansu, inda ake samun kangararru daga mutum sai aljan, amma sauran duk sun bi. Yasa idan aka je lahira, kafirai da mujrimai za su ga su ne ‘yan kaɗan, za su ga sun zama bare a cikin halittun Allah. Kisa Allah ce afa ghayra dinillahi yabghun wa lahu aslama man fis samawati wal ardi taw'an wa karhan wa ilayhi yurja'un aw wa ilayhi yarji'un. Wani addini suke nema wanda ba na Allah ba, alhali duk 'yan sama Allah suke bi, 'yan ƙasa gaba ɗaya Allah suke bi, sai wasu tsirarun mutane. Yasa ranar tashi alkiyama kafirai za su ga su 'yan kaɗan, saboda mala'iku kawai sun dama su shanye, sun shanye. Yawan mala'iku ya ninka na mutane su ba iyaka, Allah kaɗai ya san yawan mala'iku. Akwai misalai da manzon Allah yake bamu, ko kuma wasu ayoyin zaka gane cewa mala'iku yawansu ya kai inda ya kai, sun ninka mutane su ba iyaka. Ya ishe ka misali, hadisi ya inganta, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke ran tashi alkiyama za a zo da jahannama tana da linzami 70,000, sarka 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 70,000. Kowace sarka ɗaya saboda girmanta an aje mala'ika 70,000 a gurin, kowa ya sa hannunsa. Amma da haka ya ce ya jurruna, suna janta da ƙyar, ita ma tana jinsu. To in ka ce 70,000 so 70,000, 70,000 times 70,000 zai baka wajen biliyan 4 ko? To ka gani wajen biliyan 4 da miliyan 900. Wannan kawai masu jan jahannama, to ina sauran? Wannan kawai su jahannamiyun ne, mala'iku ne kawai aikin ‘yan wuta suke yi da riƙe wuta kar ta fusge. To ina na aljanna, ina sauran mala'iku? Haka manzo Allah ya ba mu labari cewa da ya je sama ta shida ya ga Baitul Izza ko wani ɗaki, sai ya tambayi mala'ika Jibril, wannan ɗakin fa? Yace wannan ɗakin shine Baitul Izza.
Kuma yadkhulu fihi kullu yawmin 70,000 malik, kullum mala'ika 70,000 suke shiga wannan ɗakin. Thumma idza kharaju la ya'uduna ilayhi akhir ma alaihim. Duk mala'ikan da ya shiga to har abada ba zai ƙara shiga ba. Yanzu yau Lahadi ko? To mala'ikun da suka shiga wannan ɗakin tunda Allah ya halicce su sai yau list ya zo kansu, sai yau aka kira sunansu, ba su taɓa shiga ba sai yau. Kuma in suka shiga yau har abada kuma ba su ƙara shiga ba. Haka za a ta yi har kiyama, tunda Allah ya sama har yau haka ake yi, kuma mala'ikun ba su kare ba. To bisa kaddara da yanzu mutanen duniya nawa ne a lissafin Majalisar Ɗinkin Duniya? Biliyan 8 ko? Makareta ko in ba makareta ba za su ce wai miliyan 8. Wani ƙauyen ma ya taɓa zuwa ko? Aka je aka kidaya, hatta 'yan kidaya ko ina suke zuwa? Akwai wani ƙauyen da sai ka hau jirgin ruwa ko? Bayan ka hau jirgin ruwa kuma sai ka yi tafiya a ƙasa. Akwai inda ko mashin baya shiga, ko keke ba ta zuwa. To amma sun ce miliyan 8, to a bashi haka miliyan 8, biliyan 8 ko? Biliyan 8. To inda mutane ne aka ce biliyan 8 ɗin nan kullum miliyan 70, 70,000 ko? Kullum a cire 70,000 a biliyan 8. Kara ƙara haihuwar kowa. A shekara nawa za su ƙare? Ba za a daɗe ba ko? Cikin shekara 20 goma a ce ba kowa a duniya. To amma miliyoyin shekaru mala'iku 70,000 suke shiga wannan ɗakin Baitul Izza, har yau mala'iku ba su ƙare ba. Shi yasa ɗan adam ya kamata ya bi Allah, saboda inda a ce zai yi wani ma Allah tawaye saboda ƙarfin shi ko saboda yawan shi, to mala'iku ya kamata su tawaye ko? Saboda sun fi mutum ƙarfi kuma sun fi mutane yawa, amma dukkansu sun bi Allah. Yanda ma suke tsoron Allah, mu ba mu tsoron Allah saboda sun fi mu sanin Allah. So da aka ce akthara man fil ardi a nan duniya kenan, mafi yawancin wanda suke rayuwa a ban ƙasa kafirai ne da fasikai da fajirai. Amma da an je lahira, an mala'iku sun kewaye mutane, in an ce ina kafirai, sai kafirai su ga kansu ɗan kaɗan. Yasa a ce in kana so ka zama ɗan gari, ɗan dangi a cikin wannan duniyar da Allah ya halitta, to ka bi Allah, to ka zama ɗan dangi kenan. Domin kowa ya bi Allah, sai wasu ‘'yan tsiraru ‘yan kaɗan. To da an ware ku sai ga ashe ku ‘yan tsiraru ne, ba ku taka kara kun karya ba. Saboda kadan an jefa su wuta ba za a damu ba, in kaɗan ne damu. Kowa ya bi Allah sai wasu tsiraru. To damun tsiraru wa zai damu da su? So sama ta bi Allah, tsuntsaye sun bi Allah, dabbobi sun bi Allah, kowa ya bi Allah. So kai man ka bi Allah sai ka zama ɗan gari a duniyar da Allah ya halitta. Amma duk wanda bai bin Allah to ya zama bare, ya zama bare, ya bar dangi, ya bar halittun Allah da kowa ya bi Allah sai wasu tsirarun mene mutane. To amma ka dawo cikin mutane sai kaga cewa batattu sun fi yawa. To sai ka ce ka kiyaye mafi yawan mutane. Qala ba'du salaf alayka bi tariqil haqq, ya ce ka lizimci hanyar gaskiya, wala tastawhish li qillati salikin, kada ka samu rashin natsuwa saboda ƙarancin masu bin hanyar Allah. In ka bi hanyar Allah sai ga masu bin hanyar Allah cikin mutane yan kaɗan ne. Wa iyyaka wa tariqal batil, ka shedinka da bin hanya ta ƙarya, wala tagtarra bi kathratil halikin, kada ka rudu da yawan halakaku cikin mutane. Aka ce su halaka su mutanen Allah masu bin Allah, fa innahum al-aktharuna qadran wa in kanu al-aqallina adlan. Su masu bin Allah su ne masu yawa wajen matsayi, ko da ko ‘yan kaɗan ne wajen mene, wajen ƙirga ko yawa. Su ko wanda ba su bin Allah su ne al-aqalluna qadaran wa in kanu al-aktharina adadan. Wanda ba su bin Allah su ne ‘yan kaɗan a wajen matsayi, ko da masu yawa ne a wajen ƙirga. Ina fata gane. Ibn Qayyim yake cewa saboda Allah subhanahu wataala ya san masu bin siratal mustaqim ‘yan kaɗan ne, shi kuma dan adam an gina shi bai son ya gan shi ɗan kaɗan. Shi dan adam ya fi so ya ga an yi dandazo ko? Dan adam bai son ya ga hanyar shi ba su da yawa. To sai Allah ya tuna mai, in ka bi hanyar Allah kada ka kalli masu yawa a can, ka tuno wanda suka riga ka bin hanyar. In ka tuno su to sai ka ji daɗin hanyar. Wa man yuti Allah war rasula fa ulaika ma'al ladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihin. Sai ce wa hasuna ulaika rafiqa. In kana neman abokan tafiya to ka tuno hanyar da kake kai annabawa suka fara bi, sai siddiqai, sai bayan Allah na ƙwarai. Madalla da abokan tafiya in su ne wa'annan. Saboda da ka bi hanyar Allah ka tuno cewa kana kan hanyar da annabi ya bi sallallahu alaihi wasallam, kana kan hanyar da Abubakar Siddiq ya bi da sauran sahabban manzon Allah da bayan Allah na ƙwarai. Ko da kaga baku da yawa to ka tuno ga abokan tafiyarka. In ba ku haɗu a nan ba za ku haɗu a lahira. Allah ya haɗa mu da su. Sai Allah ce me?
إن ربك هو أعلم من يضل عن سبيله.
Na'am.
وهو أعلم بالمهتدين.
Allah subhanahu wa ta'ala ce inna rabbaka, lalle mahaliccinka, huwa a'lamu man yadhillu an sabili, shine yafi sanin, yafi kowa sanin wanda yake bacewa daga barin hanyarsa. Akwai wanda suka karanta yadhillu, shi da kanshi ya bace kenan. Akwai kuma yudhillu, wanda ake batarwa. Duka biyun gaskiya ne. Dan adam yakan bace kuma akan batar da shi ko? To amma dan adam ko da kaga an batar da shi, to shi ma ya ba da gudunmawa wajen a batar da shi din. So dan adam dallun, in kai mutum ya bace to dallun ne kuma mudallun. Shi ya bace kuma an batar da shi sai ya bace, ba wai kawai an batar da shi ba ne zalla. To Allah shi ya san wanda suke bacewa. Wa huwa a'lamu bil muhtadin, kuma Allah shine yafi sanin masu ƙoƙarin shirya. An ce al muhtadi ismul fa'il ne na ihtada. Ihtada ala wazani ifta'ala. Ifta'ala kuma tana nuna ƙoƙari, wanda yi ƙoƙarin ya shirya. Kasan ita shiryan sai kai ƙoƙari. Wallazina ihtadaw zadahum hudan, wanda suka yi ƙoƙarin shirya sai Allah ya ƙara musu shirya. Amma in ka miƙe kafa baka yi ƙoƙari ba sai a bakka. Hanyoyin shirya dole sai ka yi ƙoƙari, ka je makaranta, ka zo masallaci, ka zo wajen tafsiri, ka zo wajen muhadara, ka zo wajen wa'azi, ka dinga sauraron karatu. Kaga ihtadaita kenan, ka yi ƙoƙarin neman shirya, shi kuma Allah sai ya shirya da kai, sai ya ƙara ma shirya. Amma in ka miƙe kafa ba ruwanka da Qur'ani, ba ruwanka da tafsiri, ba duk wani harkar addini ba ruwanka, sai kuma ka ce ka shiryu, ta ina zaka shiryu? Sai jin disco da waƙe-waƙe da shabalabari shuni da zuwa fati, kaga baka nemi shirya ba. Domin ba a samu shirya wajen fati, ko baka ba ne? Amma inda kana zuwa masallaci, insha Allah, ko da kana abin da bai dace ba, to wata ran zaka shirya. Yasa ko da mutum ne ka gani khalatu amalan salihan wa akhara sayyi'an, to asallahu an yatuba alaihim ko? In ga mutum yau ka gan shi a masallaci, gobe ka gan shi a wajen sharholiya, shine khalatu amalan salihan. To inda yana zuwa masallacin yana saura, ya zama mai kunne biyu ko? Ya ji disco da kunne ɗaya, ya ji wa'azi da mene? Da kunne ɗaya. Insha Allah wa'azi zai kori disco, ko ba ka ba ne? Amma yanzu kunnen shi guda biyu ya ɗauka ya ba disco, ya ba waƙa, to yaushe zai shirya? So wani zubin wasu gayin sai an ce su dan raba kafa. An ka ce su dawo gaba ɗaya ba za su iya dawo ba ko? Ce a raba kafa, yau a zo masallaci, gobe a je can, a hankali a hankali a hankali sai ga wannan Qur'anin saboda ƙarfin shi sai ya kori wancan. Amma hatsarin shine mutum ya zama gaba ɗaya rayuwarsa bai sauraron komai sai shiririta. Ba za ka taɓa samun shi ba ya zo ya zauna yana sauraron wa'azi, ko kuma ba za ka taɓa samun shi ya kunna wa'azi ko a wayan shi yana ji ba. Kaga wannan bai nemi shirya ba. Amma in dai mutum ya nemi shirya da gaskiya, Allah zai shirya da shi, Allah ya shirya da mu. Sai Allah ya ce me?
فكلوا مما ذكر اسم الله عليه إن كنتم بآياته مؤمنين.
Allah ce fa kulu mimma zukira smullahi alaihi, ku ci daga abin da aka ambaci sunan Allah akai. Abinda za a yanka aka ambaci sunan Allah, to ku ci wannan abin. In kuntum bi ayatihi mu'minin, in kun kasance kun imani da ayoyinsa. To hatta abin da zaka ci sai yadda Allah ya ce sannan zaka yi. An ce Yahudawa ko kuma mushrikai ba Yahudawa ba, kamar da Imam Nasa'i ya rawaito daga Ibn Abbas, sun kawo ma musulmai shubha cewa ko musulmai kun ce wai ba a cin abinci sai ba a cin rago ko akuya ko raƙumi idan ya mutu, wai dole sai an yanka. To idan ya mutu waye ya kashe shi? Sai aka ce Allah ne kashe shi. To kai yanzu Allah ya kashe shi ba za ka ci ba, sai kai abin da ka kashe, da wanda ka kashe da wanda Allah ya kashe, wanne yafi? Kaga wannan shubha ce ko? To shine suka kawo wannan shubhar, wai in mutum rago ya mutu ko akuya ta mutu, wannan yankan Allah kenan. Idan kuma kai ka ɗauko ka watsa, to wannan ayyankan ka ce, to ayyankan Allah ta fita ka. Sai ka ce a'a, da wanda ka yanka din da wanda ya mutu dukkan Allah ne ya amshi ransu ko? Amma wanda aka yanka aka ambaci sunan Allah, an yanka shi akan yanda Allah ya ce. Wannan kuma ya mutu ne hatfa anfihi, ba a ambaci sunan Allah ba, saboda ba za a ci shi ba. Shi yasa ce ku ci cikin abin da Allah, cikin abin da aka ambaci sunan Allah, in kuntum bi ayatihi mu'minin, in kun kasance kun imani da ayoyin Allah. Sai Allah ya ce mi?
وما لكم ألا تأكلوا مما ذكر اسم الله عليه وقد فصل لكم.
Na'am.
وقد فصل لكم ما حرم عليكم إلا ما اضطررتم إليه.
وإن كثيرا ليضلون بأهوائهم بغير علم.
Na'am.
إن ربك هو أعلم بالمعتدين.
Allah subhanahu wataala ce wa malakum, me ya same ku ne? Allah ta'kulu, a ce ba za ku ci ba, mimma zukira smullahi alaihi, cikin abin da aka ambaci sunan Allah a kansa. Kamar wasu sun fara karkata zuwa ga wannan shubha ta mushrikai ko? Sai ka ce a kakku saurare su. Me zai hana ba za a ci abin da aka ambaci sunan Allah akai ba? Wa qad fassala lakum ma harrama alaikum. Alhali Allah ya muku bayani filla filla game da abin da aka haramta. Duk abin da aka haramta an yi bayanin sa. Saboda ka illa matrurtum ilaihi, sai abin da kuka zama kun matsu zuwa gare shi cikin abin da aka haramta din ko? In kun matsu to wannan ya halatta ku ci, kamar mutumin da ya samu kanshi a gurin da babu komai sai mushi ko babu komai sai naman alade, to wannan ba zai bari ya mutu ba. Mafsadar cin naman alade, barnar da ke cikin cin naman mushe ko naman alade ba ta kai barnar ka mutu ba. Daman ko musulunci ya shar'anta daf'u adnal a'la al-mafsadatayn bi adna al-mafsadatayn. Idan barna guda biyu sun haɗu, to sai ka tunkuɗa babbar barna da ƙaramar barna ko? Eh, fa illa idza lam yakun illa al-asinnatu markaban fama hilatu al-muttarr illa rukubuha. In ya zama babu abin da zaka hau ka tsallake wuta sai kaifin takobi, dole ka hau. To barnar a ce ka rasa kanka ka mutu ta fi girma fiye da barnar cin mushe. So sai mutum ya ci mushe zuwa lokacin da zai samu abinci. Domin da ya ce wa qad fassala lakum ma harrama alaikum, ya muku bayani filla filla abin da aka haramta muku. A ina kai wannan bayani? Wasu malaman suka ce shine bayanin da aka yi cikin suratul ma'ida ko? Ma'ida, hurimat alaikumul maitatu wad-damu wa lahmul khinzir wa ma uhilla li ghayri llahi bihi wal munkhaniqatu wal mawqudatu wal mutaraddiyatu wan natihatu wa ma akala as-sab'u illa ma dhakkaytum wa ma dhubiha 'ala an-nusb. Shine fassala lakum kenan. Amma saboda suka ce a'a, wannan ayar ta cikin suratul ma'ida ta sauka a Madina, domin suratul ma'ida Madina madaniya ce ko? Idan kuma suratul an'am sura ce mai Makkiya. Kaga suratul an'am ta riga mai kenan, ta riga sauka. To ba zai a ce ana bayani a cikin suratul an'am kuma ce fassala lakum, an muku bayani filla filla, kuma ce bayanin yana cikin suratul mene? Yana cikin suratul ma'ida ko bakara. To sai dai mu koma cikin suratul Nahl, domin Nahl ita ma Makkiya ce ko? Allah ce inna harrama alaikumul maitata wad-dama wa lahmal khinzir wama uhilla bihi li ghayri Allah faman ittara ghayra baghin wala 'adin fa inna Allah ghafurur rahim. Kaga shine ma'anar wa qad fassala lakum. Da kuma sunna ita ma manzo Allah ya mana bayani, domin abin da manzo Allah ya bayani to kaman Allah ne ya bayani. Shine fassala lakum ma harrama alaikum, an muku bayanin duk abin da aka haramta muku, illa ma turultum ilaihi, sai abin da kuka matsu zuwa gare shi. Wa inna kathiran, mutane da yawa fa, la yudilluna, suna batar da wasu, shine yudilluna, suna batar da bayan Allah, bi ahwa'ihim, da san ransu, bi gairi ilmin, ba tare da ilimi. Mafi yawancin mutane sukan zama jagorori na batarwa ba tare da ilimi. Yasa duk wata gurbatacciyar aqida zaka samu tana da jagorori ko? Sawan addinai ne wanda ba na musulunci ba, tun daga kan guma addinai na bautar gumaka da addinai na Yahudu da Nasara, dukkan suna da jagorori da suke batar da su, suke ƙara ziga su, suke tabbatar da su cewa su ci gaba da abin da suke daidai ne. In ka dawo cikin musulmi wanda suka fanɗare suka bar sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, su ma kowace ɗariƙa zaka samu akwai jagorori da suke kira zuwa ga wannan abin kuma ba tare da ilimi ba. Domin ilimi shine Qur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ce inna rabbaka huwa a'lamu bil mu'tadin. Lalle Allah mahaliccinka shine yake mafi sanin in ta'adda masu ƙetare iyaka, almutajawizina li hududil haqqi ila al batil. Shine ya san masu ƙetare haddi na gaskiya su koma cikin ƙarya, wal halali ila al haram, su ƙetare haram su halal zuwa haram. Allah kiyaye mu. Nam sai Allah ya ce mi
وذروا ظاهر الإثم وباطنه إن الذين يكسبون الإثم سيجزون بما كانوا يقترفون.
Allah subhanahu wa ta'ala ce wa zaru zahiral ithmi wa batina, ku bar laifi na zahiri da kuma laifi na ɓoye. Ma'ana ka zama bawan Allah a fili da bayyane. Wannan ayar tana da ma'anoni. Ma'ana ta farko, boyanka da bayyananka ya zama iri ɗaya. Ka bar laifi a cikin mutane kuma ka bar laifi a lungu. Kada ka kuskura ya zamanto a bayyane a cikin mutane mutumin ƙwarai, amma in ka shiga lungu daga kai sai Allah mutumin banza. Kada ka yi haka. Wannan malai suka ce yana cin abin da yake kawo mummunan ƙarshe. Mutum ya tashi mutuwa ya yi mummunan ƙarshe in dai yana ɓoyewa ya saba ma Allah, to akwai jin tsoron in ya tashi mutuwa sai Allah ya tona mai asiri. Shine inna rajula la ya'malu bi amali ahli janna fi ma yabdu lin nas wa huwa min ahli an-nar. Kuma ɓoyewa ka saba ma Allah rashin girmama Allah ne, da ma girmama mutane fiye da yadda kake girmama Allah. Kana tsoron mutane, kana jin kunyan mutane ko? To Allah shi yafi cancanta ka ji tsoron shi, shi yafi cancanta ka ji kunyan shi ko? Yastakhfuna min Allah min nasi wala yastakhfuna min Allah wa huwa ma'ahum. Zaka ji wasu suna jin kunyan mutane, suna ɓoyewa mutane in suna saban Allah, amma ba sa jin kunyar Allah, ba sa ɓoye ma Allah. Manzo Allah ce cikin hafima ruya anhu, akwai mutanen da zuran tashi alkiyama da ainihin hasanatin amsalul jibal, kyawawan ayyuka kamar duwatsu saboda yawansu, amma Allah sai ce a rugurguza su, a maida su haba'an mansura, a sheƙe ayyukan nasu su zama iska. Sai aka ce saboda me aka sheƙe? Aka ce saboda sun kasance idan suka keɓanta suna kutsawa su keta alfarmar Allah. Da sun ga su kaɗai ne, sun waiga sun ga babu kowa, sai su ta saba ma Allah. Saboda ka ga wayarka imaninka, wayarka tana nuna imaninka fa. Abin da ke cikin wayarka yana nuna waye kai. Domin fil galib za ga waya an bi an sassaka fita ko da mene, da password. Ga mutum ya dan wani za ga wayar shi komai password, ita wayar sai da password, Facebook din shi password, me sunan shi, WhatsApp password, wajen test komai password, komai. To me kake boyewa? In kuɗin ka kake boyewa kada wani ya ga alert ɗinka account ɗinka, wannan babu matsala ko? Ya ka ɓoye kuɗinka kada ka gaya ma kowa. Amma idan wani ɓarna ka ɓoye, to ku sani Allah yana ganin ka. Allah yana ganin ka. Shine wazaru zahiral ithmi wa batina. Malamai suna cewa idan zai yiwu ka fi kyau, ka fi nagarta a ɓoye fiye da a bayyane. An gane ko? In zai yiwu yanzu mutane suke kallon ka, to a gurin Allah ka wuce. An gane ko? Ibadar da kake yi da yadda kake bin Allah a ɓoye wanda duk duniya ba wanda ya sani, to ya ma fa abin da mutane mene suka sani. Shine ake cewa Allahumma ja'alni khairan mimma yazunnun ko? In ka ji wani ya yabe ka sai ka ce Allah ka sa in fi alkhairi fiye da yadda suke zato. Ina fata gane. Wannan shine ma'anan wazaru zahiral ithmi wa batina, ma'ana ta farko kenan. Ma'ana ta biyu suka ce zahiral ismi shine sako na gabbai. Kaman zina sako ne na gaba ko? Kaman caca, kaman shan giya, kaman sata. Duk sabon da zaka yi da jikinka shine zahiral ismi. Batina kuma shine sako na zuciya. Ai ana samu Allah da zuciya ko? Kuma yafi hatsari. Ibn Qayyim yake cewa kamar girman kai shine wa batina, sako na ɓoye kenan. Kaga mutum yana girman kai yana can ya ƙunshi a zuciyarsa ko? Kaman jiji da kai da nuna isa, kaman hassada, kaman yin ba dan Allah ba, Allah ka kiyaye mu. To duk waɗannan su ne wa batina, shine ma'siyatul qalb, shine saban Allah da zuci. Wanda Ibn Qayyim ya ce hadhihi ashaddu tahriman min az-zina wa shurb al-khamr. Saban Allah da zuci yafi tsananin haramci fiye da zina da kuma shan giya. Kullum mutane sun fi ɗaukar saban zahiri a matsayin sabo ko? Ana magana 'yan iskan unguwa da 'yan iskan gari, to masu saban zahiri ake kallo. Amma masu saban zuciya za ga ba ana kallon su maki da su ne mutanen ƙwarai. To saba ma Allah da zuciya fi muni. Kamar yanda bauta ma Allah da zuciya ya fi bauta ma Allah da gabbai, to haka saba ma Allah da zuciya ya fi saba ma Allah da gabbai. Domin ita zuciya ita ce malikul a'ba, ko ba ka ba ne? Shi ta ce shugaba.
To duk wanda ya saba ma Allah da zuciyarsa, to ya saba ma Allah da gaba mafi daraja ke. To saban ya fi hatsari. Duk wanda ya bi Allah da zuciyarsa, to ya bi Allah da ainihin gaba mafi girma. Ai yanzu ko sarki ne ya aiko ya ce ka zo ka mai hidima, wanne zai fi jin daɗi? Ka je da kansa ka mai hidima, ko ka tura yaranka? Ka je da kanka ko? To in kana bauta ma Allah da gaba kawai, to zuciya ta turo yaranta ke, ita ta ki zuwa. Kamar ita zuciya ta ki zuwa ta bauta ma Allah, sai ta turo yaranta, su ne da hannu, da baki, da ƙafa, da ido. Duk wannan yaran zuciya ne, zuciya ce ogansu. To yasa ake so ka zo da ogan da karan kansa ya bauta ma Allah, shine ubudiyatul qalb. Ka bauta ma Allah ta hanyar soyayyar Allah da san bayin Allah, ta hanyar ikhlasi, ta hanyar tawakkali, ta hanyar khushu'i. Wannan shine ubudiyatul qalb, al khawf war raja wat tawakkul. To kuma ana so in ka tashi tuba, ka fara tuba daga saban Allah na mene? Na zuci. Ka tuba daga girman kai, shine laifi mafi muni da aka fara yi ko? Ka tuba daga hassada, ka tuba daga yi ba dan Allah ba, ka tuba daga jiji da kai. Duk wannan shine saban Allah na zuci, shine manan wazaru zahiral ithmi wa batin. Ana kiyaye mu. Sai ce innal ladina yaksibuna al-ithma, yaksibuna al-ithma, lalle wanda suke aikata laifi, sayujzauna bima kanu yaqtarifun. In ba su tuba ba, lalle za a saka musu da abin da suke aikatawa na laifi, yaqtarifun. Hadisi ya zo cikin Sahih Muslim, an Nawas bin Sam'an qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam: albirru husnul khuluq. Albir, nagarta, shine kyakkyawan hali. Menene al-ithm? Domin ya ce innal ladzina yaksibuna al-ithm, ko masu yin laifi. Me laifi? Qala wal ithmu ma haka fi nafsika. Laifi shine abin da ke ma kaikayi a ranka, wa karihta an yattali alaihi nas, kuma kake tsoron akan mutane su gane kana yi. Mana wannan shine kowa zai iya makan shi hukunci. Wani ya zo yana tambaya, manzara ce istafti qalbaka, tambayi zuciyarka. In kana tambayar nagarta ne, to nagarta shine hali mai kyau. Laifi kuma shine ma haka fi nafsika, da ka ji zuciyarka tana kaikayi, baka so a san kana yi, to ka bari kawai. Ba ka tambayi malam ba, kada ka babu kanka wala wajen zungure da takarda, ni ne nake kaza. A duk abin da ka ji cewa zuciyarka tana kaikayi, baka so a sani, to laifi ne, ko baka ba ne? Amma duk abin da kaga kana yi baka damu ba, kowa ya ga kana yi, to wannan ba laifi ba ne. Shine wal ithmu ma haka fi nafsika wa karihta an yattali'a alaihi an-nas. Za mu tsaya nan insha Allah. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, kuskuren da muka yi Allah ya gafarta mana. Alhamdulillah, za mu yi addu'a ta musamman ga bayin Allah da suka ba da gudunmawa wajen shimfiɗa masallaci. Na san yau kowa ya ji bambanci ai ko? Yawa, su kaga masallaci ya yi kyau kuma kowa ya ji daɗi, an yi sallah da sama da ƙasa. To muna addu'a duk wanda suka ba da gudunmawa wajen su yi wannan kafe ɗin, Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya ba su ladar duk sanda aka yi wata ibada, ko karatu, ko sujjada, ko ruku'i, ko tsayuwa na sallah, to Allah ya ba su ladar duk ibada da za a yi a wannan masallacin har zuwa lokacin da za a nade, har ma bayan an nade din, Allah ya ba su lada. Mu ma masu zama a kai, Allah ya ba mu ladar zama ko? Yau Allah samu dace. Wa subhanaka allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.